Rinjayar da mushrikai da taimaka musu alal muslimina akan musulmi. Wani ba musulmi bane, ka sani, amma kuma ka taimaka mai ga abin da zai hau kan ɗan uwanka musulmi, shi ma kafirci ne. Ba a taimaka ma kafiri akan abin da aka san in ya samu abin da yake so zai gyara zama ne akan musulmai da musulunci, kafirci ne. Kisa ga uwayenmu malamai, idan lokacin zaɓe ya taso siyasa, za a gaya ma kai musulmi, kakka tashi ɗaya siyasa ta kaza ce duk kaza ne. Akwai musulmi, eh, shi zan jefa, ba fati nake ba, ɗan takara. Kuma ni addini na, ni da nake musulmi, ina da user manual. Duk haukar da aka ɗauko zan tsaya in diba. Shi sauka ga malamai, da zarar lokaci ya tashi sai ta to fa kaza kaza kaza. In ma duk musulman ne sai ce to ka dibi wanda ya fi. In ko duk kafirai na ce to a dibi wanda ya fi dama, yana ɗan da dama, bai haɗa kafirci da ta'addanci ba, sai ka ƙyale wanda ya haɗa kafirci da ta'addanci. Ce da bakin kirin gara baki baki. Amma ga musulmi kuma ga kafiri. Allah ji Abubakar Mahmud ya ce akwai rinjayar da mushriki akan musulmi da ya fi musulmi ya jefa makafiri ƙuri'a shi wanda zai hau akan musulunci da musulmai. Don shi kai tsaye yake magana cewa haka ne, wannan kafirci ne, ba wani. Har ma ya wata magana ta ilimi an ka ta zungura shi da ita, har yanzu sun rasa yadda za su da an motsa a ce Abubakar ya ce siyasa ta fi sallah. Ba san abin da ake ba. Ka taho, muna da karatu awanni guda 3, ma'anar siyasa ta fi sallah, ba san abin da ake yi ba. Magana ya yi da an yi mai wata fatawa akan wannan, sai ya kawo wani takaitaccen bayani, sai ya ƙyale, ya ƙyale mutane. Wani ma cewa malam ka kafirta, ya ce wanda ya kafirta me ya ce kalmar shahada, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya ce na musulunci, ya ce mu ci gaba, ya ƙyale saboda bai san abin da ake yi. Kaga ba a yi, sai ya yi mai yaren da yake gana, sai aka tafi a reni ya yanzu an gano abin da ake nufi, yanzu an gane abin da ake nufi. Muna da ma wakilcin, amma kaga abin da suke mana, kaga yadda arewacin gaba ɗaya ta gurɓace, set off ne arewacin ma inda yake kazan gaba ɗaya an gurɓata, kuma baka san inda abin zai tsaya ba. An dai ga farko ya za a yi, Allah ɗaya sani. Kai ƙoƙari ɗaya alaƙa ka kullum da Allah ka gyara ta. Komi na iya faruwa ko da yaushe kuma ko ina kuma komi ba a yi. A yanzu komi na iya faruwa ko ina kuma ko da yaushe, kuma ba a yi komi. Kai kana gani shugaban masu tsaron gaba ɗaya, sojojin gaba ɗaya, shugaban su gaba ɗaya, don ya yi tsaye a gyara kaza, ya samu wasu masu hannu kamin daga Maiduguri da ya sifitin za a yi kaza, jirgin ya yi landing a to bari sai kasu sai suka wace shi. NDA gaba ɗayan ka kai mahari a Kaduna, to kai ina ne ba za a shiga ba? Eh, ji an ce an bi convoy na gwamna, an bi na kaza, an yi kaza kaza, to kai ni dai ba a yi abin da ba a yi. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu.